أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shine darasinmu na uku a cikin Sahihul Bukhari, a inda za mu tashi a Kitabul Imani. Wannan littafi a babi zai mana bayani akan imani. Babun qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, zancen manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi yana faɗi: buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. A huwa shine qaulun, akwai zance, wa filin da aiki. Ƙaulun zuciya, baki a ga yana furta kalamai na imani. Wa filin, sannan kuma aiki, jiki, gaba a ga yana aiki irin aikin imani. Wa yazidu, kuma shi imani yana ƙaruwa, wa yanqusu, yana tauyewa. Imani na ƙaruwa da kyakkyawan aiki da mutum ke yi da ikhlasi. In mutum ya sami ikhlasi, imani na ƙara ƙaruwa. Haka kuma yana tauyewa saboda khubus da suka shiga cikin zuciyar ɗan adam. In zuciyar ɗan adam ta samu lalura, Allah ya jarabce tana ciwo, imani sai ga yana raguwa. Musamman a ce hasada, girman kai ya shiga cikin zuciyar ɗan adam, da hasada da jiji da kai, duka waɗannan suna daga cikin abubuwa da suke ƙara tauye imani. Allah ya kiyaye mu. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ke faɗi: liyazdadu imanan, domin su ƙara imani, ma imanihim, tare da imaninsu. Suna da imani kuma imaninsu ya ƙaru akan imanin da suke ciki. Kaga wannan aya duka tana nuni akan ƙaruwan imanin bawa, akan imani yana ƙaruwa. Allah ke cewa wazidnahum huda, maka ƙara musu shirya. Suratul Kahfi. Wa yazidullahu allazina hatadaw huda, Allah yana ƙara ma wanda suka shirya, yana ƙara musu shirya. Wato kan shiryar da suke ciki Allah ya ƙara musu. Kaga duka wannan yana bayani ne akan nuni da cewa imani yana ƙaruwa, haka kuma yana tawaya. Wallazina tadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, Allah ya ce wanda suka shirya, Allah ya ƙara musu shirya kuma aka zo musu da ikhlasinsu, wato taqwa kenan. Saboda haka wannan duka ayoyi suna nuni akan ƙaruwan imani. Wa zadal ladzina amanu imana, Allah yana ƙara ma wanda suka yi imani imani. Allah yake faɗi wa qawluhu ayyukum zadatu hazihi imana, waye ne cikin ku wannan wa'azi ya ƙara mishi imani? Fa ammal ladzina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imana. Wa'azi da ake a cikin Alƙur'ani sai ya ƙara musu imani. Mutumin da ke da imani, bawan Allah, idan aka mai wa'azi ko aka kira shi zuwa ga Allah sai ya ƙara imani. Amma mutumin da ba imani a tare da shi, lokacin da aka kira aka mai wa'azi sai ya ƙara guduwa. Allah ya kiyaye. Wa qawluhu jalla zikruhu fakhashawhum fazadahum imana. Wa qawluhu ta'ala wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wal hubbu billahi, kaga soyayya ga Allah, wal bugudu billahi, ka ƙi mutum saboda ya ƙi Allah, minal imani, yana daga imani. Ka so mutum saboda Allah. In za ka so mutum, ka so shi saboda ya so Allah, kuma ka so shi saboda Allah, kar ka so shi saboda wani abu da yake da shi, ko wani kuɗi, ko wani abun duniya. Haka kuma idan za ka ƙi shi, ka ƙi shi saboda wani mummunan ɗabi'a tashi, saboda ya ƙi Allah, saboda bai da kyakkyawar ɗabi'a. Yawwa, ba wai ka ƙi shi saboda wani abun duniya da kake nema bai baka ba, ko a wani abun duniya da wani arziki da Allah ya mashi wanda bai maka ba, ka kama jin haushin kana hasada. A ba shi ba. Wa kataba Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz ya rubuta takarda ila Adi bin Adi, zuwa Adi bin Adi. Ya rubuta mishi: innal imana, ya ce kaga shi imani, fara'ila, yana da farilla, wa shara'i'a, yana da shari'o'i, wa hududan, yana da dokoki, wa sunanan, yana da sunnoni. Faman istakmalaha, wanda ya cika wannan shari'o'i da dokoki da sunnoni na imani, istakmala imana, imani zai cika. Wa man lam yastakmilha, wanda kuma bai cika ta ba, lam yastakmil imana, imani ba zai cika akan shi ba. Fa in aish, ya ce idan na rayu, Fa sa'ubayyana halakum, da sanni zan bayyana muku da dukkan waɗannan abubuwa, dokoki, hatta ta amalu biha, ku aiki da ita. Wa in amutu, idan kuma na mutu, fa ma ana ala subatukum bi harisin, fa ma ana, ni ban zama bi harisin mai kuɗi, ala subatukum, a wasa abokantakanku. Qala Ibrahim, Ibrahim ya faɗa, walakin li yadma inna qalbi, na yi haka ne, na yi tambayoyi ne, wannan tambayoyi da na kan akan tauhidi domin zuciya na ta ƙara natsuwa. Wannan kenan. Wa qala Mu'az, Mu'az ya faɗa, ijlis, ka zauna, bina, da mu a nan, numinu sa'atan, mi imani na awa ɗaya. Wa qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ya faɗa ya ce, al-yaqin, kaga yaqini, al-imanu kulluhu, shine imani dukkansa. Ka sami yaqini, idan ka sami yaqini, ikhlas a cikin zuciyanka, kai ka sami yaqini, to shikenan imani ya samu. Wa qala Ibn Umar, Ibn Umar yana faɗi, la yablugul abdu, bawa ba zai kai haqiqatul taqwa, haƙiƙanin tsoron Allah ba, hatta da har sai ya kyala ma haka abin da ya kunsa fi sadada ƙirji. An gane ko? Wa qala Mujahid, Mujahid yake faɗa, shara'a lakum, an shar'anta a gare ku. Ausaina kamar yi wasiya gare ka ya Muhammad, ya kai Muhammadu, wa iyahu, da shi, dinan, addini, wahidin, ɗaya. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗa, shari'atan wa minhaja, ita ce shari'a kuma wa minhajan, tafarki. Saboda haka sabilan ita ce tafarki, wa sunnatin, da sunna. Babu du'a'ukum imanukum, addu'anku yana daga cikin imaninku. Da ƙauli azza wa jalla, saboda zancen Allah mai girma ɗaukaka, Allah yana cewa, qul ma yabghukum rabbi laula du'a'ukum, da ba duk addu'o'i da kuke yi ba kuna roƙon Allah, to Allah da bai kula da ku ba. Amma saboda addu'o'i da kuke yi na roƙon Allah da kuke akan kaza da kaza da buƙatu da sauransu, saboda haka ne Allah ke kula da bayansa. Wa ma'anar du'a'i, abinda ake nufi da addu'a fil lugata, a lugha na al-imani, imani. An gane ko? Wannan kenan shine a lugha abinda ake nufi da addu'a da Allah ya ce qul ma bikum rabbi laula du'a'ukum, ma'ana ba domin imanin ku ba, to da Ubangijinku bai kula da ku ba. To addu'a wa nan a lugha shine imani. حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة ابن أبي سفيان عن عكرمة ابن خالد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال يا فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya faɗa, buniyar islamu, an gina musulunci, ala khamsin, a wasu abu biyar: shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu sarki sai Allah, wa anna Muhammadan, kaga annabi Muhammadu, rasulullahi, manzon Allah ne, wa iqamis salati, ya tsaye da sallah, wa ita zakata, ba da zakka, wal hajji, aje aikin haji, wa somi Ramadan, da azumin wata Ramadan. Babu ya zo na umurul imani, al'amura na imani. Wa qaulillahi ta'ala, da zancen Allah ta'ala, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili was sa'ilin wa fi riqabi wa aqamu salata wa atu zakata wal mufuna bi ahdihim idha hadu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Wannan kenan. Allah yana faɗi a biyayyanku ba shine ku juya fuskokinku sasannin gabas ko yamma shine ba. Biyayya ga Allah shine mutum ya imani da Allah da ranar lahira, kuma ya imani da mala'iku, ya imani da littattafan da Allah saukar ma annabawa, ya imani da annabawa, da kuma ba da dukiyar shi akan yana so ya ba ɗan uwan shi na kusa, kuma ya ba marayu waɗanda suka rasa iyayensu suna ƴan ƙananu, sannan kuma ya bai miskinai, wato mabarata kenan, ya kuma ba a matafiya wanda guzurinsu ya ƙare. Yawwa, wannan kenan. Sannan kuma ya ba waɗanda suka je yaƙi, sannan kuma ya ba mabarata masu roƙo, kuma ya ba da dukiyar shi a kwanto wuyayen waɗanda aka zamanto suna ɗaure a wurin bauta. Sannan ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya kuma cika da alƙawari da yi, kuma ya yi haƙuri ranar tsanani, wato wurin yaƙi kenan, kuma da lokacin da ciwo ya kama shi da halin tsanani. Allah ya ce to kaga waɗannan su ne suka gaskata, suka yi imani, kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah. To wannan shine imani, amma ba kamar yadda suke riyawa ba.
Qad aflaha al-mu'minun, Allah ya ce mu'mini sun samu babban rabo. حدثنا عبد الله بن محمد قال فدا حدثنا أبو عامر العقدي قال فدا حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم an so ga manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Qala ya fada al-imanu, imani bid'un yanki ne 60 shubatan da yanki 60, wal haya'u kaga kunya shu'batin yanki ne min al-imani daga imani. Saboda haka idan mutum yana da kunya alama ne yana da imani. Idan kaga mutum baya da kunya, bai jin kunyan yayi abu a gaban mutane, to alama ne na rashin imani. Yawa, amma kunya ɗabi'a ce ta bayan Allah, ɗabi'a ce, yana daga ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kunya. Annabi mutum ne mai kunya. To in kaga mutum baya koyi da ɗabi'a ta annabi, ba kunya a cikin al'amarin shi, to yana da ƙarancin imani. Babun ya zo al-muslimu man salima al-muslimuna min lisani wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga hannunsa da kuma harshensa. Haddasana Adamu ibn Abi Iyas qala ya fada haddasana Shubatu ana Abdullahi ibn Abi Safari wa Isma'ila an Shibi ana Abdullahi ibn Amri radiyallahu anhu ma yarda Allah tabbata gare su an Nabi sallallahu alaihi wasallam an so ga manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi qala ya fada al-muslimu musulmi man salima al-muslimuna wanda musulmai suka kuɓuta min lisanihi daga harshen sa wa yadihi da hannunsa. Wato bai kashe su, bai cutar da su, bai aibata su da baki, sannan kuma bai ɗaukar wani makami yi amfani da shi wurin cutar da rayuwarsu ko dukiyarsu. To wannan shine musulmi. An gane ko? Wannan kenan. Sannan kuma wal muhajiru wanda ya hijira man hajara ma naha Allahu anhu, wanda ya hijira ga abin da Allah ya hane shi. Duk abin da Allah ya hana ya ce bai so ya hana ya bari, to wannan shine babban hijira. A babun ya zo da bi mana ayyul islamu abdalu, wani musulunci ne abdalu mafifici. Haddasana Sayyidu bin Yahya bin Sa'idi al-Quraishi qala fada haddasana abi qala fada haddasana Abu Burdata ibn Abdullahi bin Abi Burdata ana Abi Burdata an Ummi Musa radiyallahu anhu yarda Allah tabbata gare shi qala fada qalu sun fada ya Rasulullah ya manzan Allah ayyul islamu abdalu wani musulunci ne fi? Kala ya fada man salimar musulmuna wanda musulmai suka kuɓuta min lisani daga harshensa wa yadi da hannunsa. Babun ya zo gurin bana idan amu da'ama ciyar da abinci min al-islam ya daga musulunci. Haddasana Amr bin Khalid qala ya fada haddasana Laysu an Yazida an Abil Khairi an Abdullahi bin Amri radiyallahu anhuma anna rajulan wani mutum sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ayyul islam khair, wani musulunci ne mafifici? Kala ya ce tudibu da'ama ka ciyar da abinci, wata qara'u salama ka karanta sallama alaman arabta akan wanda ka sani, wallam ta'arif da wanda baka sani ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba ka mishi sallama in dai musulmi ne. Wannan shine mafifici musulmi, wanda yake karanta sallama ga wanda ya sani da wanda bai sani ba, kuma yake ciyar da abincinsa akan sansa ga mabukata da wanda ba su shi. Wannan shine. Babun ya zo mana al'imanu, shi imani an yi balaki ma yi nafsi, ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Haddasana Musaddadu qala ya fada haddasana Yaya an Shubata an Qatadata an Anas radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam an so ga manzo Allah tsira da minci Allah ya tabbata gare shi. Wa an Husaini al-Muallimi qala ya fada haddasana Qatadatu ana Anas an Nabi sallallahu qala ya fada la yu'minu ahadukum, da yanku ba zai imani ba hatta yuhibbu laki har sai ya so dan uwansa ma yuhibbu nafsi abin da yake so makansa. Babu ya zo da mana hubbar rasula sallallahu alaihi wasallam min imani, san annabi yana daga imani. Idan mutum bai san annabi to alama ne na bai da imani. Haddasana Abul Yamani qala fada akhbarna Shubatu qala fada haddasana Abu Zinadi an al-A'raji an Abi Hurairah radiyallahu anhu yarda Allah tabbata gare shi anna Rasulun sallallahu alaihi wasallam qala ya fada fa wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi imani ba hatta akuna habba ilayhi, sai na zo nemo ni ne mafi soyuwa a gare shi min walidi daga mahaifinsa waladi da ɗansa. To ba za ka zama cikakken mai imani ba har sai ka zama to manzon Allah ka fi son annabi a zuciyarka akan babanka da ɗanka, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum Wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin. Ga wannan aya tana nuni kan sai ka fifita annabi akan iyayenka da 'ya'yanka da dukiyanka da jama'anka da benayenka da kake gina da dukiyanka da kake jujjuyawa, sannan ka zama cikakken mai imani. A ƙarshen ayan tana nuni duk wanda bai fifita annabi akan waɗannan ba yana daga cikin mutanen da fasikai, wato ma'ana zuciyarsu ba ta da kyau, suna inkarin mutuncin annabi da matsayin annabi, suna fifita dukiya da 'ya'yansu da wasu abubuwa nasu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah yana nuna cewa kai ba za ka zamo haƙiƙanin mai imani ba sai ka fifita manzon Allah akan komai. Saboda haka Allah ya sa mu dace. حدثنا يعقوب ابن إبراهيم قال فدا حدثنا ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم ها هو السندي إسنادي يا جويا. وحدثنا آدم قال فدا حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس قال يا فدا قال النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi ya faɗa: la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai imani ba, hatta akuna ahabba ilayhi, sai na zamo ni ne mafi soyuwa a gare shi, min walidihi, da mahaifinsa, wa waladihi, da ɗansa, wan nasi ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Babu halawatul imani, daɗin imani, wanda ya kashe ya ɗanɗan daɗin imani. حدثنا محمد بن المثنى قال ya faɗa حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال ya faɗa حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم، da Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, kala faɗa: salasu, kaga ɗabi'a guda kuma kunna fihi, wanda ya zama a cikin shi, waje da halawatul imani, ya samu daɗin imani, an yakuna Allahu, Allah ya zamo, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi, Allah ya zamo da manzon shi shine fi soyuwa a gare shi, min masu wa ma daga abin da ke wurin su, wa an yuhibbal mar'a, ya so mutum kuma, la yuhibbu, ba zai so shi illa lillahi, sai saboda Allah. An gane ko? To idan mutum ya zama to cewa Allah da manzansa sun fi mashi soyuwa, ya fi son sa akan komai nashi, to wannan ya samu daɗin imani. Kuma mutum ya zama to zai so ɗan uwan shi ba don komai ba sai saboda Allah, ba don wata dukiya tashi ba ko wani abu nashi da kake nema, to wannan shi ma ya samu daɗin imani. Wa an ya karaha an ya'uda fil kufri, kuma ka iya koma cikin kafirci, ba da an ya karahu kama ya karahu, kamar yadda zai ki an ya zuba fil nari, a jefa shi a cikin wuta. Kamar yadda ba za ka so a jefa ka a cikin wuta ba, ka ki dan uwanka shi ma ya koma kafirci ko kuma yi abin da za a jefa shi a wuta. To in kana so ma kanka dan abin da kake so ma dan, kana so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka na ci gaba na imani da kusanci da Allah, kana so ma dan uwanka haka, to a lokacin ka samu daɗin imani. Wannan kenan. Babun alamatul imani hubbal ansari, a alaman imani san mutanen Madina, ansar kenan. حدثنا أبو الوليد قال فدا حدثنا شعبة قال فدا أخبرني عبد الله بن عبد الله بن جبري قال فدا سمعت أنسا، ya ce na ji Anas, عن النبي صلى الله عليه وسلم, ya faɗi, ya ce ya ji ga manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, ƙala ya faɗa: ayatul imani, ayan imani, hubbal ansari, san mutanen Madina yana daga cikin imani. Wa ayatul nifaqi, aya kuma nan annamimanci, bughdul ansari, kin mutanen Madina. Wannan yana daga cikin imani. Babun ya zo mana حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعبة عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله أن عبادة بن الصامت رضي الله عنه, yarda Allah tabbata gare shi, wa kana, ya zama shahida Badaran, ya halarci yaƙin Badar, wa ahadun nuqaba'u, yana daga cikin ɗayan naqibai, lailatul aqabati, daren Aqaba, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, qala, ya faɗa, wa hauluhu, a gefen Annabi Isa to ga jama'u min ashabi, daga mutanensa, sahabbansa, ce bayi uni, ku yi bi min mubaya, ala Allah tushriku billahi shay'an, akan ba za ku shirka da Allah da komai ba, wala tusriku, ba za ku yi sata ba, wala tazunu, ba za ku yi zina ba, wala taqtulu auladukum, wala ku kashe ƴaƴayenku ba, Wala tatu, ba za ku zo fi buhtanin, da wani banna, taftaru na wuri kuke kirkiran shi, baina aidikum, a gaban ku, ai hannuwanku, wa arjulukum, da kafafuwanku. Wala ta'asu, kada ku saba, kai ka ku saba, fi ma'rufin, ga kyakkyawa. Faman wafa minkum, wanda ya cika da waɗannan abubuwa, fa ajruhu alallahi, ladan shi ya tabbata ga Allah. Wa man asaba, wanda ya samu, min zalika, daga haka, sha'an, wani abu, fa uqiba, sai aka mai azaba, fi duniya, a dan duniya, huwa kafaratan lahu, wannan kafara ne a gare shi. Mutumin da Manzala sallallahu alaihi yana nuni kan cewa a yi mubaya akan waɗannan abubuwa, banda sata, zina, kisan ƴaƴaye, kuma ba za a zo da wani ɓanna da za a shigo da shi ba, ko a hannu ko a ƙafa. Kuma sannan a kiyaye a kyakkyawan al'amari da mu'amala, a kan kuma a saba a umarni da aka ba da. To wanda ya cika da wannan, to ladan shi na wurin Allah. Wanda kuma ya samu wani abu daga haka, sai aka mai azaba a nan duniya, kamar wani asara na dukiya ko na mutuwa ko wani fitintunu ko ciwo ko rashin lafiya ya same shi, to wannan kafara ne, ana kankare mishi zunubin shi ne a nan duniya, saboda ya je lahira ba zunubi tare da shi. Wa ma asaba min zalika shay'an, wanda ya samu wani abu daga haka, summa satarahu Allah, sannan sai Allah ya ce mishi, wa huwa ila Allah, wannan yana ga Allah, in sha, idan Allah ya ga dama, afa anhu, Allah mai afwa, in sha, idan Allah ya ga dama, aqabahu, ya mishi azaba. Fa baya ana hu, sai muka yi baya a da shi, ala zalika, akan haka. To wanda kuma ya zamo yayi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, sai ya zamanto cewa waɗannan abubuwa da annabi ya faɗa, tun sata ko zina ko na abu, sai ya zamanto an kama shi an mai azaba, to kafara ne aka mishi. In aka mai bulala ko aka mai haddi, to wannan kafara ne. Idan kuma a'a, da yi waɗannan abubuwa na sabo da annabi lissafa, sata, zina, ko kisan kai ko wani laifi da ya je yi, amma kuma sai Allah ya ɓoye mishi, Allah bai tona asirin shi ba, balle a kama shi a nan duniya, an na haddi ne a mai haddi. To ran tashi alƙiyama Allah in ya ga dama, annabi ce mai afuwa, Allah kuma in ya ga dama ya mai azaba, tunda Allah ya ɓoye mishi wannan abu. Saboda haka za mu kwana a nan a wannan darasi namu na Sahih Bukhari, darasi na uku. Za mu tashi a darasi na gababun min addini alfiraru min alfitani. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa man ittaba'a ila yawmiddin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum.